Injiniya Buba Galadima, kasancewa gashi kuna ta yaƙin neman zaɓe, kuna bin jihohi daban-daban, amma kuma kafafen sada zumunta suna ta yaɗa cewa ɗan takararku da kuka sa a gaba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zai janye wa Atiku Abubakar. Menene gaskiyar wannan al'amari?
To, alhamdulillahi, mun gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama har muka sami tattauna wannan magana. Jiya wajen ƙarfe 3 na dare, wani babban mutum, wato tsohon ministan shari'a na Najeriya, ya aiko min da wata murya da aka ce ta Atiku Abubakar ne, yana cewa suna magana da Kwankwaso da Peter Obi. Har ɗaya daga cikinsu ya faɗa cewa yana ƙoƙarin janye masa. To ne mamaki, sai na sake aikawa shi wannan minista a cikin daren cewa wannan ƙarya ce a bakin mutumin banza, maƙaryaci, ko kuma waye ne ya faɗi wannan.
Duk wanda ya magana.
Duk wanda ya wannan magana. Kuma ban zata cewa Atiku Abubakar ne wannan magana ba. Domin shi Atiku ya fi kowa sani, a cikin wata 10 nan da muke kamfen bai su taɓa ido huɗu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, sai a gun irin taron nan da ake yi da ake kira town hall a Lagos. Wannan na debate. Wannan kuma a idan kowa, a gaban kowa aka yi dukkan abin da aka yi, aka watse. Ni kuma na yi imani in akwai wani makarrabin Sanata Kwankwaso da za a yi zama irin wannan da shi, ko ban jagoranci wannan tafiyar ba, aƙalla dai a iya sani na babu wani mutum daga gefenmu da ya zauna da mutumin Atiku suka yi irin wa'annan zantuttuka. Kuma a ta yaya, idan shi mafaɗin magana wawa ne, mai ji ma wawa ne, a wannan halin da ake ciki a wannan gaba, ta yaya za a yi wani ɗan takara ya janye wa wani? Ai ana duba halayya. Shi Sanata Kwankwaso yana da irin wannan halayya tun da ya fara siyasa yau shekara 30 da wani abu da ake ciki. Wato zance ne domin ni na zaci ma shi in dai Atikun ne ya faɗi wannan, to ina son tabbatar muku cewa ya zautu.
Ita muryar Ita muryar da ka ji an ce yana magana da Peter Obi da Kwankwaso?
ya zarme. Ni ban zaci Atiku ba ne yake wannan maganar. Ban zaci shi ba ne yake wannan maganar. Domin in shi ne, ya san cewa shi da kansa abin da yake faɗa ba gaskiya ba ce, zarmiya ce irin tasa, ya kwaɗaita da mulkin nan, gani yake kamar sarautar gargajiya ce ta babansa yake so a bar masa. To mu muna cikin wannan takara don mu ceci talaka, mu ceci ƙasarmu daga cikin aƙubar da take ciki. Babu wani mutum, ya kamata jama'a su sani, babu wani mutum da zai ce za mu janye mishi akan wannan takara, ko waye shi, sai dai in shi ne yake son ya janye mana. Domin in dai al'umma su za su yi wannan zaɓe, su zaɓi mutum, to mu ai gani muke Allah kaɗai zai iya hana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zama shugaban Najeriya. Ka duba irin dazuzzuka da saƙo-saƙo da irin hanyoyin da muke bi a ƙasa. Mun bar Abuja ran Juma'a da ƙarfe 6 na safe. Kafin mu je New Bussa inda za mu sauka mu kwana, sai bayan ƙarfe 2 na dare. Mun tashi daga masaukinmu ƙarfe 10 na safe muka fita da niyyar za mu tafi wani gari wai Okuta, mu bi ta Kayama mu tafi. Ba mu isa garin ba sai washe gari ƙarfe 8:30. Ko sallah wannan a daji ba mu samu inda muka zauna ba, kuma dukkan inda muka je kai shaida ne, kana ganin irin al'ummar da suke tare suna jiran mu Ba su gaji ba, balle mu da muke tafiya a cikin mota mu nuna cewa mun gaji. Wannan sarki mun same shi tun jiya, kamar tun jiya da yake zaune da fadawarsa, ba su bar wannan masarauta ba gabaki ɗayansu, suna zaune su jajiran mu har zuwa mu ƙarfe 8:30 nan. Annan muka samu muka yi sallah, aka ba mu ɗan abin da za mu ci, muka kama tafiya. Sa'an nan muka shiga Ilesa Barufa. A inda muka shiga wannan shine Allah ya ba mu dama, domin direbobin nan sun gaji, kwanan su bi ba su yi bacci ba, muka ce su samu su yi baccin awa 2. Wato wannan duka don wani mutum muke yi. Su wa'annan mutanen PDP sun manta cewa koran kare suka yi wa Rabiu Musa Kwankwason da ni daga cikin jam'iyyarsu, har bayan lokacin da muka ce mun bari, waɗansu daga cikinsu har fati suka shirya.